An shiga tashin hankali a Sokoto bayan 'yan bindiga sun kai hari yayin sallar Isha a ƙauyen Marnona, ƙaramar hukumar Wurno. Majiyoyi sun tabbatar da cewa maharan sun hallaka wasu masallata, sannan suka yi garkuwa da mutane da dama suka tafi da su cikin daji. Har zuwa yanzu babu wata sanarwa daga jami'an tsaro ko kuma hukumomin jihar kan lamarin ko matakan da ake ɗauka don kare al'umma. Majiyoyi sun tabbatar da cewa maharan sun hallaka wasu da dama kuma suka yi garkuwa da mutane zuwa daji. Sannan ko a kwanakin baya ma 'yan bindiga sun kai hari a masallaci kuma a jihar Sokoto, inda aka tabbatar sun sace mutane da dama. Maharan sun afkawa masallacin ne a garin Bushe na ƙaramar hukumar Sabon Birni, inda suka sace aƙalla mutum 10 a ciki har da liman. Rundunar 'yan sandan Sokoto ta tabbatar da faruwar lamarin tare da bayyana cewa ana ƙoƙarin ceto mutanen da 'yan bindigar suka sace a wancan lokacin. Wani ɗan majalisar dokokin jihar ya yaba wa sojoji bisa hana 'yan bindigar yin garkuwa da ƙarin mutane bayan sun kai mummunan harin. Majiyoyi sun ce maharan sun kai harin ne ana tsaka da sallar Isha a ƙauyen Marnona da ke jihar Sokoto. Lamarin ya faru ne a daren jiya Asabar 9 ga watan Agustan shekara ta 2025 a ƙauyen da ke ƙaramar hukumar Wurno. Sannan an tabbatar da cewa maharan sun hallaka masallata sannan suka kwashe wasu daga cikinsu zuwa cikin daji domin neman kuɗin fansa. Har zuwa lokacin tattara wannan rahoto babu wani bayani daga jami'an tsaro kan abin da ya faru. Sannan har ila yau daga ɓangaren hukumomi a jihar babu sanarwa ta musamman kan lamarin ko kuma ƙoƙarin daƙile hakan. A baya mun baku labarin cewa 'yan bindiga sun kai wani mummunan farmaki a masallacin Doke Moriki da ke Zurmi a jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya. Sannan rahotanni sun tabbatar da cewa yayin harin an harbe mutum ɗaya daga kuma jikkata wasu biyu yayin sallar Isha. Wata majiya ta tabbatar da cewa lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na dare lokacin da mutane ke tsaka da ibada, lamarin da ya tayar da hankalin al'umma.